Kiranki tun ɗazun na da ina ta kiranki, ina ta kiranki, kina je na ba za ki amsa min ba.
Don an An saya me zan yi to?
Haba Mairo. Na gane kun yi abinci, na ce ina jin yunwa, ki ɗan ɗebo man mana in taɓa.
Ai abinci in ka gan shi a gidan nan. In ka ga abinci a gidan nan daga ni sai ta Hajara. Ka je can, ka je ka nemi abincinka, amma abincinka babu a gidan nan.
Kanu inna lillahi wa
Wa inna ilaihi raji'un.
Mairo, wai me yake samun ki ne? Me yake damun ki?
Ba komai.
Saboda Allah, saboda Annabi Mairo, an ba kya tausaya man, ki duba halin da nake ciki. Shekaran jiya nan na tafi zan nemo mana abin da za mu ci. Yaron nan hantsi yayi sama da ni a keke, hai da yayi sama da ni ya kwaɗa, banda Allah ya rufa asiri Alhaji Umaru ya zo ya kai ni asibiti, da wani hali nake ciki. Haba Mairo, ba kya tausayi?
Kai ta shafa. Wallahi kai ta shafa ne ko a jikina ba abin da idame ni.
Ah. Ka, amma Allah ya shirye ki Mairo. Allah ya shirye ki.
Amin, inda gaske kake yi.
Allah ya shirye ki Mairo.
Inda gaske kake yi.
Alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Usaini. Lafiya Usaini, lafiya lau. Sannu Usaini.
Amma na kwana.
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya.
Ya aiki?
Aiki da godiya.
Wai kuma ya aka yi kullum ba kya so ki faranta ma Abba rai?
Ban faranta mishin ba sai yaya?
Saboda maƙotanmu na ta ƙorafi a unguwa, suna samun wai ma yaran masifaffen ne, yaran masifaffen.
Na fuskance ka fa Usaini, bakin kuɗe da ma'aifinka fa, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni.
Usaini.
Tom.
Allah ya maka albarka. Je ka, in ka ji muna magana da ita, ban yadda ka dinga sa baki ba. Ban yadda ka dinga sa baki ba. Je ka. Wannan abin da kike yin Mairo ba yi da kyau. Ki ringa tunani, mun girma fa, nawa ne ya rage mana? Kwana nawa ya rage mana a duniya? Abin da ba a yi can ba sai yanzu za a yi? Saboda duniya ta mai da ni haka, da haka muke. Allah sarki.
In ta mai da kai, kai ta mayar ba ni ba. Kai ta mayar, ni kan ina nan daram a biyu.
To.
Ƙwarai ko.
To Allah ya sawwaka, Allah ya shirye ki Hajiya Mairo.
Ah.
Amma Mairo, ban gaya maki ki daina ɗaura ma yarinyar nan talle ba? In na shiga gari kin ji irin zagin da ake man?
To can kwale min ido za ka yi da kake wani mun nuna min hannu?
Ba zan nuna maki ba. Wai wani irin rashin mutunci ne kike tayar man a cikin gidan nan ne Mairo? Zan ci maki mutunci fa. Yarinyar nan ba za ta sake ɗauka talle ba. In ta yadda kuma ta sake ɗauka tallen nan, ɗaga tallen zan yi in watsar. Hajara, kar in sake gani kin fita talle.
Ni wallahi abin da Umma ta sa ni shi zan yi.
Abin da za ki gaya man kenan? Ba ni na haife ki ba? Kin ji man yarinya ina miki magana kina
Ai dukan ta ma kake yi?
Ba zan dake ta ba. Ke ɗin ma zan barki ne?
Cabɗi. Ai ni ne duka na sai ruwan sama. Ruwan sama ma sai in na ga dama in ya same ni a jeji ba inda zan fake. Kar ka sake duka min yarinya dan ban ga laifin da kai za ka dinga ka nausa mata wannan uban mari kaman ka samu ƙato ba.
To wallahi Mairo yau za ga abin da zan maki a gidan nan. Bari in fita ina zuwa. Kin rena man hankali. To, bismillahi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. A'a, ranan fa yayi ashe. To, Maryama Daso, ni zan fita. A'a, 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 me nake gani haka?
Me za ka gani?
Maryam, wai kashe ni zaki? Me na riƙe man riga kuma?
Ina zuwa?
Maryam, zan tafi. Zan fita ne.
Ina zuwa na Jas ya ga na bukur. Kuɗi na.
Sika man riga.
Ba zan saki ba. Kuɗi na. Ka ban kuɗi na. Tunda kai baka da mutuncin da zan bar ma kuɗin. Ya ta ɗora mata talla da rashin mutunci ka bi ta titi ka watsar min da kayan sana'an. Amma kuma da kuɗin sana'an ai na tara ka karɓa.
To amma Maryam, kafin Ki ɗora ma yarinyan nan talle, na ce kar ki sake ɗora man yarinya, ki ɗora mata talle. Saboda in na fita nuna ni ake yin alayi. Kowa in ya ganni nuna ni ike.
Haka ne.
Sake man riga.
Ba zan sake ba.
Rashin mutuncin ki, kuɗin nawa ne kike bi na?
30,000.
La ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah
Sallallahu alaihi wa sallama, salati na kalada nawa.
Kuɗi 15,000 na san kike bi na.
A'a. A'a, kuɗi na 30,000 ne.
Ya suka yi suka zama 30,000?
Kai ka lissafa, ai ka kai lokacin da kake karɓa ai ka sani.
To sake man riga.
Ba zan sake ba.
Sake mu yi magana. Yanzu abin da kike a cikin gidan nan ya dace kenan, Maryam? Bari in fita, in na dawo sai mu zauna mu daddale. Amma ni irin wannan abin da kike man ya ishe ni. Saboda ba za ki kashe ni ba.
Wallahi gara a daddale auren karuwa da mai molo. Ka biya ni kuɗi na. Ka biya ni kuɗi na kawai.
Kuɗinki 15,000 ne.
Dubu talatin ne.
Zan biya ki.
30,000 ne.
To zan ga yadda kuɗin zai zama 30,000.
A labaran labaran. Yaya dai?
Hai, Lado, ka bari kawai ka ji. Ni gaba ɗaya akwai matsalar da take damuna ne.
To.
Gaskiya ana rashin kuɗi yanzu. Kai.
A to, rashin kuɗi kan mukan alhamdulillahi. A mu alhamdulillahi. Sai dai mu gode wa Allah.
Ƙwarai da gaske. Mu ma a kullum muna gode masa.
Yawwa.
A kullum mu ma muna gode masa.
Yawwa.
Ai kai baka taɓuwa ne, damuwa na da kai.
Ban gane ba.
A'a, baka taɓuwa.
Ban gane ba na taɓuwa ba.
Kai gashi Allah ya hore maka, amma gaba ɗaya mu ne abokanan ka ya kamata mu ji daɗi, amma ba ma jin komai. Kuɗinka ba wanda kake taimaka mawa da komai in ban da mata. Kai.
Su ɗin ma wani sa'in ne. A su ɗin ma wani sa'in ne.
Ni yanzu ka san ma ni yanzu damuwan da ta kawo ni wajenka ne?
A'a, to sai ka faɗa.
Wallahi 5,000 nake so ka bani aro kamun in samu in da maka da shi.
Tab. Dubu.
5,000.
Haba labaran. Haba labaran. Yanzu saboda Allah labaran, ɗau 5,000 in baka, sana'an me kake a ƙwaryan garin nan da ka iya dawo min da 5,000?
Yanzu dan ka bani aron 5,000 sai ka tambaye ni sana'an da nake? Duk zamantakewan da muke tare da kai baka taɓa tambaya na ba, sai da biyan buƙata na ya kani wajen ka, kuma sai da ka bari na warware maka sannan ka tambaye ni. Ka ce mi sana'an me zan yi da maka da shi?
A'a. A'a labaran.
Wannan ba magana ba ne.
To amma dai duk da haka saboda Allah in ɗau 5,000 in baka. 5,000. In caske swat swat biyar in miƙa ma. Ka san ina yi ganganci.
Kai.
Haba labaran. A da Allah a canja wannan zance.
To,
Inda ma dai
ka yi daidai.
in ma da ma dai ka zo ka ce min yawwa ina da Murtala ne ko nawa ne? Ashe wa zo biya ne ina ganin da za a samu canji. Ko ba?
Canjin nawa?
Ai ka ɗau Murtala ka dawo min da naira.
To ni da na zo neman aron 5,000 kana nuna min ₦20 za ka bani?
To.
Yanzu kai ba za ka taimaka mana ba kenan in kana da shi? Yanzu inda mata suka zo wajenka za ka iya taimaka musu, amma mu gashi mu da muke tare da kai kullum mu faɗi mu tashi tare da kai ba za ka iya taimaka mana ba.
Taimako? A to. Ai.
Kana maganin ₦20 za ka bani, to ka riƙe 20 ɗinka.
A ba haka ba ne ina labaran abin da nake so ka gane su mata masu rauni ne.
Shikenan, na gane.
Yawwa. Yawwa.
Ba za dai ka bani ba dai kenan.
Ni fa ban ce ba ni kawai dai a bar rufe wannan chapter. Yawwa.
In ka bani 5,000 ka faɗi ne? Ni ka san zuwa gaba yadda Allah zai yi da ni?
Na ga dai haka ne ban sani ba. Wannan iko ne na Ubangiji.
Ka sani ko zuwa gaba in fika?
A wannan abu ne mai sauƙi hala.
A to kuma.
A wannan abu ne mai sauƙi hala. Shikenan.
Saboda na zo neman aron kuɗi wajenka, kana nema ka cin mutunci ka wulaƙanta ni akan 5,000.
Kai haƙuri. Ni ba na faɗi wani magana da nufi ba. Kawai kai haƙuri.
Ka yi daidai. To shikenan, ba damuwa.
Yawwa.
Allah ya ba mu lafiya, ba damuwa.
Za mu haɗu wani karan. Amu yawwa shi ne fatan shi sa nake son ka.
Gaskiya.
Allah akwai addu'a.
Gaskiya.
Haba, da labaran ka shigo da wani chapter. Salamu alaikum. A'a. Malam Salihu.
Lado?
A'a. Haba Malam Salihu. Ka yi jim da kai ka yi zugum kana ta kallon sararin samaniya lafiya.
Lado, ina ka ga lafiya?
Subhanallah.
Na biyo nan, na bi layin ku Lado am, na je har gun Umar mai faci. Allah, Allah, Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Ah, Allah abun godiya.
Lado ina cikin matsala, ina cikin tashin hankali.
To, Allah ya cire mu cikin wannan tashin hankali.
Lado, na san duk duniya duk garin nan ba wanda zai rufa min asiri Sai kai. Allah ya rufa mana asiri.
Amin, amin. Allah ya rufa mana duka. Lafiya.
Don darajan da Allah ya ma ma'aiki, Lado.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don darajan iyayenka, Lado. Don darajan salatin da Allah ya ma ma'aiki, Lado. Don girman Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lado am, ka rufa man asiri yadda Allah ya rufa ma asiri. Duk garin nan wallahi ba wanda zai rufa man wannan asiri in ba kai ba.
To, ina jin ka. Lafiya.
Bashin kuɗi nake nema a gunka.
Kai! Ina!
Ka yi haƙuri, Lado.
A Alƙur'an ina.
To, Maryam, yanzu hankalinki ya kwanta, na baki kuɗinki ko?
Wallahi. Hankali na ya kwanta. Tunda ka biya ni kuɗi na, alhamdulillah. Yanzu ka sama kanka lafiya. Kaga ka jawo gidanka zaman lafiya. Tunda ka bin kuɗi na shikenan, dama hayaniyar ba akan kuɗi na ba ne, akan gumi na.
Wato ke ba matsalanki ba ne ina na samu kuɗin. In sata na yo ma in ɗauko in baki shine damuwanki ko, Maryam?
Ko sata ma kai ba abin da ya dame ni, ni dai ka kawo kuɗi na kuma ka kawo.
Wato ke dai yaki haram yaki halal, in satowa na ma dai in kawo maki.
Kai za
Maryam, ayye, ayye. Ba kya gudu kwanciyanki kabari, Maryam. Irin cin mutunci yanzu na san cewa ba ki da mutunci, Maryam. Wato in sata ne ma in aje a kama ni, ke dai in baki kuɗin ki shine matsalar ki ko?
Kaga sai abu gari da kai ana kaɗa maka ɗan kaci kankan, ni ba abin da ya dame ni, kai ta shafa.
To. Illallah wa anna Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amma salati na kalada na.
Lallai mata masu irin wannan halin nakin, Allah ya sa su gani su tuba. Don wannan ba halin kirki ba ne, Maryam. Ki tuba, ki tuba tun mutuwa bai iske ki ba. Wallahi in kin mutu da wannan halin, kwanciyan kabari zai gagare ki. Ina gaya miki, Maryam, saboda mummunan hali ne. Ni ne mijinki fa, amma ki duba irin keta min cin mutuncin da kike man akan kuɗi, Maryam. Kai, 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 kai. Da sake, da sake, Maryam. Allah ya ganar da ke.
Ya ganar da mu duka.
Allah ya ganar da ke, Maryam.
Ya ganar da mu duka.
A'a.
Ah, Malam Salihu.
Na'am, Lado.
Abin da ya sa ka ganni na zo da sassafen nan ba komai ba ne, na san ka san me ya kawo ni.
Ha, na sani, Lado.
Maganan wa'adinmu ne, maganan kuɗi na, don haka ina sa in ji da murs a daidai wannan lokaci.
Lado?
Na'am.
Za ka man haƙuri sai nan da kwana 7.
Kai, ina.
Mako guda kenan.
Kai.
In Allah ya yarda, Lado, zan haɗa maka kuɗinka. Ka yi haƙuri, Lado.
Allah ina.
Ka rufa man asiri yadda Allah ya rufa maka asiri. Ka rufa man asiri. Ka yi haƙuri.
Kai, Malam Salihu. Watan tun da shi isa ka jinna ta ma bayani akan kuɗin nan. Watan ba na so kuɗin nan a samu irin wannan matsala. Ne ni ce maka akwai rubutu, da rubutu fa muka yi, gashi nan ko nuna ma ne.
Lado, ka yi haƙuri, na san komai. Na san komai, Lado, ba zai kai mu ga hukuma ba. Zan baka kuɗinka nan da kwana 7. Ba zai wuce kwana 7 ba.
Shikenan.
Ka yi haƙuri, ka rufa man asiri.
Shikenan. Allah ya kai mu.
Na gode, Lado.
Na wuce.
Kai.
Kai.
Wai abokina, me yake faruwa ne kan kwana biyu gaba ɗaya na ga ba wani walwala a tattare da kai yanzu gaba ɗaya? Ka canza.
Labaran kenan. Ka bari kawai.
Me yake faruwa?
Ai meye ma bai faru ba. Dole ka ganni a rikici. Ka ganni kuma a dabarbace.
To.
Allah na ruɗe. Saboda Allah ka duba ɗan batalikin nan Malam Salihu. Ya zo ya same ni ya cike ni da zaƙin baki. Ya ce menene ya mutu ya dawo, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Saboda Allah ya sa na ɗau kuɗi cas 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 naira 30,000. Yanzu haka ina ma labarin nan wajen kimanin wata guda kenan. Na ɗau kuɗi 30,000 na bashi. Har yau ba ni ban gan shi ba. Oh, abin dariya na dawo? Na zama abin dariya ko?
To ai abokina, dole ka bani dariya.
Haka ne.
Nan kwanaki na zo da biyan buƙata na naira 5,000, ka taimaka ka bani aro kafin in samu in dawo ma da shi. Kace wanne sana'a zan yi in dawo maka da 5,000 ɗin nan? Amma yanzu gashi ka ɗauki 30,000 ka ɗauka ka bashi, ya tafi da shi, ya daina ma zuwa dandalin ma da muke da shi ma yanzu ya daina.
Ok, yanzu kana so ka goranta min kenan.
A zan maka mana.
Ko?
Zan maka.
To.
Zan maka.
Amma ka san menene? Allah in ya san wata bai san wata ba.
To me zaka mishi?
A'a. Ina ganin har yanzu baka sani ba. Har Yanzu ina ganin baka san Lado ba ne. Don haka ka kwantar da hankalinka. Ni na san matakin da zan ɗauka. Allah.
To wanne mataki za ka ɗauka?
Kai dai ka sha kurminka. Yawwa.
Ai ba wani abin da za ka iya masa.
Ka sha kurminka kawai.
To shikenan.
Yawwa.
Mairo, kin fito ne?
Na fito.
To, ni kam zan fita. Zan je in nema abin da za a yi cefane. Kin ga ba komai a gidan yau.
Wannan kai ta shafa. To ni na riga a ƙoshe nake. ‘Yata tana can. Kai da ɗanka together kuke. To ba zan tsaya in wahal da kaina. Ni kaga yanzu fito wannan da na yi, wallahi na riga na yi nak. Kwanciya ta zan yi in yi bacci.
Kwanciya, Mairo?
To me zan yi?
Kai, Mairo. Mairo, irin wahalan nan da nake fama da talaucin nan, ko Allah Ubangiji Allah ya ba da sa'a mai gida zan fita, ba za ki gaya min ba, sai ki ce za ki hau gado ki kwanta, za ki hau tabarma ki kwanta.
Ta kanka ake ji.
Abu ba tausayi.
Ta kanka ake ji, mahaukaciya ta faɗa rijiya.
Allah ya shiryar da ke, Mairo.
Inda gaske
Allah ya shiryar da ke shirin addini.
Inda gaske kake yi.
Amma wannan ba hali mai kyau ba, Mairo. Mata ba tausayi kamar wanda ta sha nonon Bayahudiya? Kai! Mairo, Allah ya canza maki wannan lamarin.
Ta kanka ake ji.
Kan na fita sai Allah ya dawo da ni kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Subhanallahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yawwa!
Lado?
Na'am.
Magana ta gagara daga ƙofar gida sai ka jawo ni nan gindin bishiyar. Saboda Allah, saboda Annabi, Lado am.
A Malam Salihu, maganan nawa ne tana da nauyi.
To.
Ma'ana tana da girma. Shi isa muka bi na ce mu baro ƙofar gida mu zo gindin bishiyar nan.
To.
A Malam Salihu, na fahimci kuɗin nan ba zai fito ba. Ma'ana an samu matsaloli da dama akan kuɗin nan. Don haka na yanke shawara, ma'ana na yi ta turawa na yi satin. Eh, ba komai ba ne na yanke shawara a kai, shine na ga me zai hana tun da kuɗin nan ya gagara bayuwa, ko in ce ka gagara dawo min da kuɗin nan.
In Allah ya yarda wannan abun Allah ya yi shi.
To alhamdulillah.
Ai ni ma ka rage man wani nauyi.
Alhamdulillah.
Ka rage man nauyi.
Alhamdulillah.
Kai Lado, wannan shawarinka ya yi.
A ba komai.
Insha Allahu, in Allah ya yarda.
Eh.
In Allah ya yarda.
Eh.
Lado. Ba komai, ba In Allah ya yarda wannan maganan da ka faɗa, in Allah ya yarda Allah ya yi shi.
Ba komai. To shikenan.
Allah ya yi shi.
Na gode.
Tashi Lado.
Na gode.
Tashi Lado.
Na gode.
Tashi Lado.
Yawwa. Na gode baba. Yawwa, na gode baba.
Kai.
Ni zan Yawwa.
Alhamdulillah. To shikenan.
Yawwa.
Sai na kira ka.
To, to.
A'a.
To shikenan. Yawwa, sai an jima.
Madalla.
Yawwa.
To, kaji yaro ya zo da magana mai kyau. Ai ni ya sauke man nauyi.
Yawwa.
A'a. Kai, ai na ji daɗin ganin ka.
Allah.
Wallahi. A'a. Wai ya kuka yi da mutumin ka ne?
Ka bari kawai.
Eh.
Ai nake baka labari labaran. Komai ma an yi.
To.
Daga gidan shi nake yanzu.
Yanzu haka?
Wallahi sassafe da asusuba na mai sammako he ga ni karaf da shi a ƙofar gida.
A cikin gidan shi?
Eh, ya fito da buta yana kurkura baki, na ce to fa an gamu. Ya ce yaya? Na ce na zo maganan kuɗi.
Wai har yanzu dama bai baka ba?
Ab. Jiya baka ji na ce ma ni na san me zan yi ba?
Eh.
Haba, ai na sa shi cikin zulumi. Allah.
Na menene haka?
Na ce Malam Salihu, kuɗin nan in bare samu ba.
Eh.
Ni fa na gama yanke hukunci. In dai kuɗin nan akwai kokwanton samun shi a yau, To Malam Salihu, dama fa na ga yarinya.
Haka.
Eh.
A gidan shi?
Yar wajensa ba?
Kai, abokina baka da kyau.
Ai wasa kake.
Wato kai ashe kai dama can ka riga ka gama ganin komai.
Ai tuni, ai abincin da nake ci a gunta ba a banza ba ne. Wallahi tallahi. Wallahi tallahi.
Kai. To yanzu ya ce maka?
A'a, wai to shi yanzu ba yanda ya iya, amma zai shiga gida zai yi tunani. Na ce ayi tunani. Kaga yanzu ba ruwana. Ai dama da biyu na ba da kuɗin. Mahaukacin ina ne ni dan ɗau 30,000 in miƙa masa.
Amma kuma kai ka tabbatar da cewa za ka samu wannan abin da kake nema?
To in ban samu ba sai a ban kuɗi na. Eh.
Wanda ya kamata kenan.
Yawwa.
Kai, amma fa in ka sami yarinyar nan fa gaskiya ka ci banza mugu.
Baka ga mun dace ba ne, ai mun yi maja ai.
A sosai.
Yawwa.
Wallahi kun dace.
Ni din na yau ne ya faɗa ma?
Ina. Gashi kuma sai dai a ƙauye kake.
Haba. Kai kar ka damu.
Wallahi. To shikenan.
Dan haka mu tafi.
La ilaha illallah. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Na dawo, akwai shawaran da nake so mu yi da ke fa.
To.
Yanzu nan zan je sallah na yanka. Kawai sai na samu abokanan Lado ana magana. Kin san kuɗin nan da na karɓa na baki kuɗin Lado ne. Kuma mun yi kwana 7 da shi, ga kwana 7 ya ƙare ba kuɗi. Kuma Lado bai da mutunci. To, yanzu na ga ba abin da zan iya yi sai dai in ɗauki Hajara in bashi a ɗaura musu aure.
Da ƴattawa?
Saboda ba ƙwarai kuwa.
Yattawa ai biyan bashi da ita?
Ƙwarai, a a a a.
Baka isa ba malam.
To ya zaki? Yarki ce? Ai yata ce. To ya zan yi? Duk wannan abun ke kika janyo.
Ka jawo ko na jawo?
Ke kika janyo. Da baki matsa man ba da ban je na karɓi dukiyar Lado ba. Amma tun da kin matsa man na ɗauko dukiyar sa, ya nan tawa ce, ni na haife ta. In bature ne na ce zan aura mata, in ba Yahude ne, ba hakkinki ba ne, ba huruminki ba ne. Yanzu zan ɗauki yarinyar nan zan aura masa. Iya maganan kenan, shawarar kenan. Ke ma ki.
Ai wannan ba ai wannan ba shawara ka bani ba, umarni ka bani kawai, tunda in shawara ne ba za ka yanke hukunci ka zo ka ce min ka za ka ɗauki Hajara ka ba wa Lado ba.
To, to. To ya zan yi, ya zan yi?
To ni ba za a ɗauki ƴata ai biyan bashi da shi ita ba.
To gaya man ya zan yi.
Kai ka san mafita na lokacin da na baka kuɗin, lokacin da ka kawo min kuɗi ka ce min a gun Lado ka je ka karɓo.
Wallahi. To wallahi tallahi maganan nan da na gaya miki shi za a yi. In kuma kina da yadda za ki shi kenan.
A ni ina da yadda za a yi.
To,
Ni ina da yadda zan yi, ba zan yiwu ba.
to.
فأني توفكون كذلك يؤفك الذي كانوا بآيات الله يجحدون. Baba, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Na'am, sannu malam. Yawwa, sannu. Ina wuni?
Lafiya kalau, ina gajiya.
Ina gajiya. Same ka lafiya, ya iyali kuma?
Lafiya kalau baba, alhamdulillah baba, ya aiki?
Aiki da godiya.
Ya aka da haƙuri kuma?
To mun gode wa Allah.
Ke da Hajara ne?
Wallahi ni da Hajara ne malam muke tafi.
To me ke faruwa baba?
Wallahi matsala ce babba malam.
To.
Wallahi malam na zo Allah ya taimaka min ka taimaka min. Ka ga mijina? Wallahi wallahi kuɗi ake bin shi. Wai shi ne zai ɗauki ya ta Hajara waye biyan bashi da ita akan wannan kuɗi, an matsa mata shi kuma sai zo yi mata auren dole ba ta so. To shi ne malam na duba na gani gara in zo gurin ka ne a yi min duba, idan da hanyar da za a wargaza wannan abu ni a wargaza shi kawai, ba na so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu duba haramun ne. Sannan kuma al'amarin auren nan daga Allah yake, dole za mu yi istihara mu ga abin da Allah zai nuna mana, amma duba haramun ne. Duk matan da ta je wajen boka ko wajen wani malamin tsibbu da niyyar a yi mata duba don biyan bukatanta, to babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallan su na kwana 40 babu ita. Idan ma sun yi sallan daidai kenan. To ko ina ga waɗanda ba sa yi, mu ji tsoron Allah. Wannan haramun ne.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka yafe mu.
Za mu miki istihara, me sunansa?
Wai sunan shi wai Lado.
Lado?
Lado?
To ba dama, bari mu yi istihara mu gani. Gaskiya babu auren nan tabbatacce ne. Ba makawa sai an yi shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajar hede ki haƙuri.
Malam, bayan da za a yi a kai ni dan wallahi ban san shi.
Ai babu yanda za a yi, ba yanda za a yi, dole sai dai haƙuri. Sai dai mu ci gaba da addu'a dukan mu, Allah Ubangiji sai ya zama alheri. Amma akwai magana aura. Saboda haka gaskiya babu abin yi sai dai addu'a. Baba, sai dai haƙuri. Duk wani al'amari na Ubangiji ya ganar da ni akan abin da ke tafiya akan wannan istihara da ni ta tsarki. Domin istihara gaskiya ce. Kuma duk inda kika je a duniya abin da za a gaya miki kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
Ni wannan aure, ni wannan aure wallahi ban ga amfanin sa ba malam.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri baba, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Saboda haka za ku iya tafiya, zan ci gaba da karantuna, sai dai a yi haƙuri kuma Allah Ubangiji ya kawo alheri akan auren kawai. Wannan kawai shi ne.
To, Maryam, ina yarinyar nan Hajara?
Na aike ta ce fa ne.
To, ina fata kin sanar da ita batun nan da na gaya miki jiya da yamma.
Na gaya mata.
To, akwai wani shirye-shiryen da za ku yi yau fa, kin ga sauran kwana 7. Sai ki sanar da ita ku yi ta shirye-shirye. Ko?
Wani shirye-shirye za mu yi?
To,
Ni ban ga wani shirye-shirye da za mu yi ba. Shirye-shirye na bar wa Allah komai. In alkhairi ka haɗa, Allah ya tabbatar mana da shi. Idan akwai shari a ciki, Allah ya kaɗe shi a cikin wannan.
to ba ma sharri a cikin aure. Ba ma sharri a cikin aure. Wannan lamarin Ubangiji Allah i duba lamarin nan i gyara mana shi. Lamari kan an riga an gama.
Wannan ai baka min adalci ba wallahi. Wannan mulkin kama karya haka ake yi?
Mulkin mallaka ko?
Mulkin mallaka, mulkin kama karya, mulkin kama karya.
Zamanin Turawa.
Na ji.
To, saboda yaron nan, auren nan fa ba ni na yi shi ba, Allah ne ya yi. Allah ne ya yi lamarinsa. Ko na karɓi kuɗinsa ko ban karɓa ba, Allah ya riga ya hukunta wannan abun za a yi shi. Saboda in Allah ya ce kun faya kun, magana ya ƙare. Don haka ina son ki je ki ma mijinki ladabi da biyayya, ki riƙe aurenki. Allah sai ya maki albarka. Saboda kullum abin da nake faɗa maki, kar ki dinga bin maganar mahaifiyarki. Ki yi haƙuri, ki je ki zauna ki bi ladabin aure. Allah ya albarkaci auren nan. Saboda ba yadda zan yi, Allah ya riga ya hukunta lamarinsa. Kin ji magana na?
Gaskiya gaskiya ni dai baba an cuce ni gaskiya. Kawai a je a haɗa ni da wani wai wanda ba na so.
Magana ya ƙare.
Ya haƙuri Hajara. Tunda da ya nace, ya liƙe sai ya ba da ke a kuɗin nan da ya karɓo bashi. To saboda haka ne kuma na baki izini. Faifai rashin mutunci ki je ki buɗe shi a gidan. In ya ce fari ki ce baƙi, in ya ce baƙi ki ce fari.
Abin da
Duk abin da aka kika ce mun Umma shi zan je in yi.
Ki yi aiki da shi.
Da shi zan yi aiki.
Zan tattaka ki, zan tattaka ki, yar mara mutunci. Rashin mutunci kan ai gadon ta kika yi. Ai gado, ai ba za ku bar gado ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya amsa kuma? Aha, aha, aha. Kuka, kukan banza, kukan wofi?
Yi haƙuri, yi haƙuri. Ni dai abin da na gaya maki ki aikata shi kawai, ba wani ba sassauci.
Aikin banza.
Ba sassauci.
Ku tashi ku bar mana wurin. Ku tashi na ce muku, ba na son ganin ku, ku shiga.
Tashi, tashi Hajara, tashi mu tafi. Tashi mu tafi.
Fama da talauci, ina fama da wuya, ta daga man hankali.
Tashi.
Allah wadaranki Mairo, Allah wadaranki. Yaya amsa ya ɓata matan nan.
Hajara, Hajara. Ah, sannu da zuwa. Yaya kuma kin zo a fusace hakan nan sai ka ce kina cin ɗaci? Menene haka? Kada ki manta soyayya ne ya kawo ni gidan kunnan. Kuma ina fata dai komai.
Dala ta ni ka cika min kunne da surutun banza da wofi.
Ina fata dai kin ji komai a gun babanki ko? Mun gama komai da shi. Yawwa.
Rana ko?
Yawwa.
Rana ko?
To ina ji daga ranar da aka saka ranar ta zo, to daga ranar zan fara kunna maka masifa da bala'i iri-iri da kala-kala, sai ka rasa inda za ka saka kanka.
Ki kwantar da hankalinki. Allah na sani. Ƙaunarki ya gama mamaye zuciya.
Bai mamaye ba tukuna.
Yawwa.
Bai mamaye ba.
Eh, ta tura, I love you. Wallahi I love you.
Baka bar ɗayan ba ai.
Yawwa, I miss you. Yawwa. I miss you.
Alwala nake a ke sa azahar yayi. Faɗan me na ji kina ta yi ne a waje?
Wannan mayan ladan mana.
Ladan?
Wai ya zo kin ga rashin mutuncin da na mishi kuwa? Wai gobe ma zai dawo.
Ya dawo ya yi miki me? Me zai dawo ya yi?
Ohon shi wai maye.
To ni ko maye ne ma ya lashe wa mallan rai ne. To bari ki ji da kyau Hajara. Na baki rigar rashin mutunci, na cire wanda nake da shi, na ƙara akan naki. Hajara.
Na'am.
Abin da nake so da ke. Aure dai mun riga an riga an yi shi. Ko? To in an yi shi to ko ba zaman daɗi.
Wallahi.
Ba dai ya matsa an yi auren ba? To faifayin tsiya za ki je ki buɗe na safe daban, na rana daban, na yamma daban.
Yawwa Umma.
Ki keta mishi rigar mutunci.
Ai haka nake so wallahi in mata kaca kaca.
In dai kin sha nono na ni Maryamu, to wallahi ki hana shi rawan gaban hantsi.
Ba zai yi ba. Baya an ce sai an yi ba dama ni Umma kin san ba na son shi wallahi. Duk baba ne ya matsa sai an yi, ya je ya ci bashin shi ya rasa yanda zai yi, ni a ce ni za a ɗauka a min auren biyan bashi. Wallahi sai ya yi da na sani, sai ya ce da ya sani lamunce mishi yayi nan da shekara 1000 ya biya shi kuɗin shi da bai aure ni.
Ki ji wai wani suna wai Lado. Wai an ɗaura auren Fadima da Lado, wai Lado.
Sunan ma sai ka ce sunan noma. Inna lillahi. Kai Umma ki daina faɗa, zuciyata kamar zan yi kuka sunan shi ma in ina ji wallahi.
Ni dai na riga na gaya miki.
Haba Umma, kina koya mata rashin mutunci, kina koya mata rashin albarka. Ke kuma har kina kin gode. Za ki sani gun Abba ai.
Husaini, yanzu ni da ni kake ko da Hajara kake yi? Kai ma ka koyi rashin mutunci irin na babanka ko dama bakin kuɗe da ubanka ko? Yattawa za a ɗauka a biyan bashi da ita?
Ba haka nake nufi ba Umma. Auren nan kaddara ne. Allah ya riga ya rubuta za a yi.
Wallahi Umma ba shi da kunya.
Ai ƙwaryar shi ta ƙare. Kina fita ne ya daina shi kenan.
Ina fita. Ina kun ce a yi auren biyan bashi da ni za kuwa ka nemi abinci ka ci. Sai kuma kai ka je ka fara cin bashin abinci, kai ma sai ya ɗauke ka ya kai ka a yi biyan bashi da kai. Ko Umma?
Ƙwarai kuwa.
Ke kuma kina biya ta tata. Idan ta riga ta aura maki shi, ba lalai ba ne ta dinga zuwa gidan. Kin ga ke za ki gasu.
Ni ta ya gaso ko mu gasu dai in je har cikin gida zan nuna mishi rigar mutunci.
Wannan Umma bakin ciki yake da ni, wannan bashi da kyakkyawan baki.
Eh.
To in gasin.
A Hajara ran mata. Eh. Kada ki manta duk garin nan ba wanda bai san da ke ba. Kuma aure zami, kada ki manta fa yanzu auren nan bai wuce kwata-kwata kwana 4 ba. Eh.
Sauran kwana 4 ka shiga masifa da bala'i wanda ba mai iya tare maka su sai Allah in gaya maka.
Haka ne.
Saboda ni ba san ka nake yi ba, kai wani irin mutum ne.
To, ina kike Hajara? Ki kwantar da hankali. Duk wa'annan masifa da bala'i da kike faffaɗa bare faru ba, domin muna da addu'a, kuma duk wanda ya riƙe addu'a bare faɗi banza ba insha Allah.
Amma ba a nan gidan ba.
Duk abin da kike tunani bare faru ba. Allah ba zai wani faru ba. Don haka da ki ci kaji ki bar kaji a cikin gidan nan.
Saboda an gaya maka a gidanmu ba na ci.
A'a, ban ce haka ba, amma da a yi wadaƙan kaji a cikin gidan nan. Allah, don haka ni zan fita.
Ba kaji zan ci ba ko giwa zan ci, zaman lafiya ba kai ba shi a cikin
A min girki da Allah. Eh, ya ji onga da reko.
Ka san har yanzu 'yar aikin naka bata samu ƙarasowa.
Yawwa, sai na dawo. Assalamu alaikum. Yawwa. Ana ta aikin ba? To ayi sauri.